Taron masu ruwa da tsakin da hukumar wayar da kai ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato NOA, ta shirya na da manufar ƙara wayar da kan jama'a game da sabon kundin nan da ke da manufar canjin ɗabi'u, samar da canjin ɗabi'u a tsakanin 'yan Najeriya da kuma sabon taken ƙasa. Mahalarta taron dai mafi yawanci shugabannin al'umma ne da na addini, kazalika da ɗaliban makarantu a matakai daban-daban da malamansu da kuma ƙungiyoyin matasa da mata da jami'an tsaro, 'yan jarida da dai sauran muhimman masu ruwa da tsaki. Da yake jawabi a wajen buɗe taron, shugaban hukumar wayar da kai ta ƙasa, wato NOA, Malam Lanre Isa Onilu, ya jaddada aniyar hukumar na ci gaba da yin aiki tukuru da wayar da kan al'umma da kuma tabbatar da ganin an cusa waɗannan kyawun ɗabi'u da halaye nagari da aka san Najeriya da su tun uwaye da kakanni, waɗanda su ne ake matuƙar buƙata a fafutukar da ake yi na ganin ƙasar nan ta fita daga ƙangin matsalolin tattalin arziki da zamantakewa da yanzu haka suka yi mata katutu. Ya ba da tabbacin ƙudurin hukumar na shiga lungu da saƙo na ƙasar nan da kuma ganin wannan yekuwa ta game ɗaukacin muhimman dangogon jama'a daban-daban don cimma muradi. Muhimman masu ruwa tsaki daban-daban da suka maganta wajen taron dai, ciki har da wakilin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, sun jaddada mubaya'ar su da goyon baya ga hukumar wayar da kanta ƙasa a fafutukar da take yi na ganin wannan saƙo ya isa kowane lungu da saƙo na wannan jiha.
Sannan taken ba duka ƙasa take da taken ba tare da addu'a. Najeriya tana cikin ƙasa wadda take faɗin takenta tare da addu'a. Saboda haka muna fatan wannan ya ci gaba, Allah shi taimaka.
An dai ba da dama wajen gudanar da tambayoyi da kuma ba da amsoshi a wannan taro, inda kuma hukumar wayar da kan ta ƙasa ta yi amfani da damar ta ƙara wayar da kan mahalarta taron game da wasu gagaruman shirye-shirye da gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta bullo da su da manufar rage raɗaɗin matsin tattalin arziki da yanzu haka ake ciki, tare da jaddada buƙatar da ke akwai ga al'ummar jihar nan da su ƙoƙarin sanin waɗannan shirarruwa su kuma bi hanyoyin da ya kamata don cin gajiyarsu. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.